Labarin yadda Nura ya ci Batula a bayan mota. Nura ya ci Batula a bayan mota kuma wallahi was so excited, ya ji daɗi saboda burash ya kai mishi matukar yadda yake buƙata, wato ma'ana idan na faɗa ka ya shiga ciki ciki yadda ya kamata, an ci Batula yadda ya dace. Batula ta ban labarin nan ne ranar Asabar, ni kuma yau Litinin nake sanar da ku wannan labarin. Ku duba, yau Litinin nake sanar da ku labarin saboda za ku ji daɗin shi yadda Nura ya caccaka mata bura cikin jorin ta. Allah, an sha wahala, an ji jiki a gurin na, an fasa capacity saboda Nura ya faɗa ya ji daɗin gindin Batula yadda ya kamata. Me ne ya faru? Abin da ya faru shine Batula ta zo fira gurin sa kawai, menene menene, aka fito baya tun gaban mota aka dawo bayan mota. Kusan bayan mota was very important. Idan kuma warta ne, abun ma zai fi baku cuta yadda ya kamata. Kun gane ai. Kawai ana fira na fira sai ta manu da bayan mota. Kun san me? Wasu suna ganin bayan mota ba wai back seat ba fa. Bayan mota inda boot yake bayan ƙarshe, ai akwai gaban mota, akwai bayan mota. To asalin bayan mota din. To bayan mota din sun ga yafi musu comfortable, kuma ya ɗan yi duhu duhu yadda idan za su ci juna babu wanda zai gani. Bai ma'ana kun fahimci me nake nufi. Me zai faru next? Abin da zai faru ne sai na gaya muka shine kawai sai Nura ya fara shafiyar mutane. Babu dan babu abin da ya fi so a jikin mace kamar nonuwan ta. Ya fara sucking nonuwan na yadda ya kamata, ya fara kai shi inda ya kamata, ya fara jijjiga shi yadda ya kamata, ya fara mulmula shi yadda ya kamata. Sai ga mutumiyar kutun tana, "Ya Nura, ba na so, ya Nura, ba na so." Ta fara ba da kai, bori ya hau. Ni ko na gefe na ce, wannan me yake faruwa nan gurin? Lalle ni kam ne zan ja gefe in ɗauko muku rahoto in gaya muku, amma yanzu fa ku ce ni ce na faɗa, ni ma labari aka bani. Kawai daga an fito da abubuwa an fara harka da su, me zai faru? Sai na ga Batula fa ta zarge, ruwa na fito mata diddide yana bin kafanta. Ni ban taba ganin macen da ruwa yake fito mata a kafa ba kamar Batula, saboda ruwan gindin ta fitowa yake sulululu sululu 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 yana bin jikinta. Da wasu sai ta abun din abun ya bani mamaki saboda na rasa mai zance muku. Wallahi wannan fanni na wasa ma mai zance muku, saboda yadda na kalla abun da yake yi na ce kwai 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 za a sha daɗi. Na ce Batula, a haka ba baki san daɗin bura ba, maki san ki san fitar da ruwan daɗi. Me zan gani? Sai ga Nura ya ɗage kan yarinyar mutane yana ta sosa kayan harka, yana ta sosa, yana ta sosa. Na ce wai Nura, nan za a barka gaskiya, saboda kai nan ka zama mai capacity. Latsewa dai ɗauko burar belen tutut da ya fara loso ta, yana laso ta, yana laso ta. Da ce wayyo Allah, ina ma da ce ni ce kai jama'a. Abin ya bani mamaki, ni kan ma dai na kasa ganewa me zan ce, me zan faɗa muku ko a wannan karnin, saboda abun ya fi ƙarfi na fiye da tsammanin ku. Ina sauraron, ina sauraron kallon fara cin bayan Allah, sai na kalla ɗauko gaban zalmalulu ana kukkuga mata cikin dorin. Sai daga tana, "Wayyo Allah, na baka kyautan gidanmu." Nace to dama gidan ubanki ne, ta ya za kyautar kuma bayan babanki bai mutu ba? Nace kai, wani abu sai capacity bura. Nace kai Batula, kin yi abu mamaki. Tace wallahi ba haka ba ne, kan ce haka wallahi, ita dai kawai dai, ita dai kawai. Nace a me haka? Ai kin ba da capacity kawai kin kyauta gidan ubanki kuma bayan ubanki na raye. An taɓa yin haka jama'a? To ku rubuta ma kamar sai a kasan comment section idan ma an taɓa yin haka, saboda ni ban taɓa jin ana yin haka ba. Ai kyauta da abin da ba a sani ba ko kuma abin da ba taɓa gani ba, ni ban taɓa ji ba wallahi sai wannan karo. Na ce to Batula, abin da zaki shine ki kara kara kama kanki, ki abin da ne ya kamata, ki kara gyara zalbalolin ki miji ki, sannan ki gyara kanki ke bayar da miji zai riƙa jin daɗin ki. Tace to na gode yar gayu. Na ce to ai dole ki ban godiya saboda ni na kara baki wannan ruwan daɗin ma ga baki dai ni na baki yadda zaki ki fito da shi. Kusan me sirrin wasa da suka yi ta yi na jin daɗi shine sirrin. Da Nura ya zo zai fara cin ta bayan mota, da ya luma mata sai da ta yi ihu ta danna Duniya ne. Amma kusa me shawara ta ta ƙarshe, kun ga Ramadan ɗin nan ya zo, ku riƙa avoiding abubuwan da bai kamata ba, sannan kuma ku riƙa avoiding duk wasu abubuwan da za su sami ku da sha'awa. Wallahi jin daɗin nan na lokaci kaɗan ne. Wannan Batulan fa ba wai karuwarsa ba ce, matarsa ce suka samu problem, ta zo gida, ya ga ba zai iya hakura ba, ya zo biko ƙarshen kuma daga gaban mota ana faɗa aka koma bayan mota. To ni dai na sato zance ne na zo na ga muku, don haka ka ku ce wai za ku zo ku yi amfani da abin da ba ku sani ba. Domin haka ku riƙa amfani da kwakwalwan ku yadda zai riƙa baku bana ba ku riƙa amfani da jahilci ba. Sometimes mutane da yawa idan ana ba su labari gani suke kamar iskanci ake abin, ko ba iskanci ake ba. Okay, kuna ganewa ko? To ina so ku fahimci wannan, ku riƙe shi kuma a back of your mind is okay, mijinta ne, sahibinta ne, masoyinta ne, na aurenta ne, all of this. Kun gane? Wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza.
So ba zina suka aikata ba, ma'aurata ne. To ma'auratan, idan kuna da capacity junanku, to ku riƙa riƙe kanku ko. I salute you masu aure. Kun gane?